Kowane ɗan Adam da ke rayuwa a faɗin duniya yana da basir, ina da shi, kana da shi, ke ma kina da shi. Shin ka yi mamaki da jin hakan? Ga abun da nake nufi. A duburar kowane ɗan Adam akwai wasu nau'in jijiyoyi da ake kira anal cushions. Ta dalilin su ne duburar mutum ke iya tsukewa yanda bayan gari ba zai iya fita a ciki ba, sannan take buɗewa a lokacin da mutum ya yi ra'ayin yin bayan garin. To mene ne ke janyo basir ɗin? Basir na faruwa ne a lokacin da anal cushions ɗin suka kumbura sannan suka zazzalo. Lokacin da pressure ta ƙaru a anal cushions ɗin suka fuskanci matsin lamba, hakan ne ke janyowa suke kumbura sannan suke zazzalowa. Daga cikin ababen da ke sanyawa pressure ɗin ke ƙaruwa a anal cushions ɗin akwai yawan fama da yunƙuri a lokacin yin bayan gari. Na biyu, fama da constipation, wato bayan gari mai matsanancin tauri, wanda idan mutum ya je yin sa sai ya ta faman nishi da ƙyar da ƙyar sannan bayan garin ya samu ya iya fita. Na uku, mutanen da ba sa cin wadataccen fibre a cikin abincinsu. Fibre na taimakawa bayan garin ya yi laushi yanda za a iya fitar da shi ba tare da wani wahala ba. Na huɗu, mace mai ciki. Na biyar, mutanen da ke ɗaga abu mai nauyi. Na shidda, mutanen da ke ɗaukan tsawon lokaci a tsugunne idan suka je yin bayan gari. Wane alamomi ne mutum zai iya gane cewar yana fama da basir? Za ka iya gane cewar kana fama da basir idan na ɗaya, ka ga jini ya fito a duburarka a lokacin da kake yin bayan gari ba tare da jin zafi ba. Na biyu, idan ka ji duburarka na yi maka ƙaiƙayi. Na uku, idan ka ji duburarka na yi maka zafi a lokacin da kake zaune. Na huɗu, idan ka ji duburarka na yi maka ciwo a lokacin da kake yin bayan gari. Ok, yanzu ta wace hanya ce za a iya bi domin magance basir? Ɗaya daga cikin hanyoyin da ake bi domin magance basir shi ne lifestyle modification, ma'ana sauye-sauye ga yanda kake tafiyar da rayuwarka, ko kuma in ce sauyin ɗabi'a. Na ɗaya, akwai buƙatar ka riƙa cin nau'ikan abincin da ke ɗauke da fibre sosai a cikinsu, kamar irin su wake, alkama, gero ko fruits irin su apple. Fibre na taimakawa wajen sanya bayan garin ya yi laushi yanda za ka iya fitar da shi ba tare da fuskantar wahala ba. Na biyu, motsa jiki. Matsakaicin motsa jiki kamar yin tafiya na aƙalla minti 20 zuwa 30 zai taimaka sosai wajen inganta lafiyar hanji yanda za ka iya yin bayan gari ba tare da fuskantar wani matsala ba. Na uku, idan ka ji bayan garin akwai buƙatar ka hanzarta zuwa banɗaki sannan ka yi. Sannan yana da muhimmanci a wannan lokaci ka ƙaurace wa ɗaukan tsawon lokaci kana tsugunne. Hakan na ƙara pressure a anal cushions ɗin, madadin jin sauƙi sai abu ya ta'azzara. Na huɗu, sitz bath. Wannan abun da ake buƙata a nan shi ne ka samu ruwan ɗumi, ba mai zafi ba, ruwan ɗumi, sannan ka riƙa tsugunnawa a cikinsa na aƙalla minti 20 zuwa 30 a duk lokacin da ka yi bayan gari. Wannan na da matuƙar tasiri wajen taimakawa da rage basir.